Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حسبنا الله ونعم الوكيل. Bayan haka muna ƙara gode wa Allah madaukakin sarki wanda ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya nuna mana lokaci mai albarka a cikin karatunmu na Dausayin Sunna, ɓangaren karatun littafin At-Tajrid Sarih na Malam Zabidi, tare da bin ƙarin bayani daga Asharhul Muyassar ila Sahih al-Bukhari ko Ad-Durar wal La'ali fi Sharh al-Bukhari na As-Sayyid Muhammad bin Alawi, As-Sayyid Muhammad Ali Sabuni. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa alkhairi, ya saka masa alkhairi gaba ɗaya, ya amfane mu da irin abubuwan da muke karantawa a cikin wannan littafi ko waɗannan littafi.
Amin. Amin. Amin.
Babu siwak shi ne hadisi na 244. An Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, an karɓar daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yarda da shi. Kullum yana faɗa sunansa Abdullahi bin Qais. قال يتشي أتيت النبي صلى الله عليه وسلم، نزو أن صلى الله عليه وسلم، فوجدته يستن بسواك بيده، sai na same shi yana yin aswaki da itan aswaki, wato yana goge bakinsa da itan aswaki da yake hannunsa. Ya ƙulu oh oh, yana faɗar oh oh, wato irin alamar amai, wato yana ya sa matuƙa a wajen goge ɓangarorin bakinsa, shi ne hadda kan harshe da saman dasashi, wanda shi yake bayuwa da ba mutum ya ji kamar zai yi amai. Wato ba iya haƙora kurin ake gogewa ba, ana kula da tsatsannin baki gaba ɗaya, kan harshe da ainihin wasu ɓangarori da a tattaɓo a ɗan goggoga, zai kawar da wasu ‘yan abubuwa waɗanda cunkotsonsu zai iya haifar da matsaloli a lafiyar mutum. Saboda haka to ya kai matuƙa a wajen wannan har yana au au, wato alamar amai. Wasu siwaku fi fihi, aswakin kuma yana bakinsa, ka annahu ya tahawwaru, kamar yana ƙoƙarin neman yin amai. Sharhul alfaz, muka ce yastannu bi siwakin ay yafruku asnanahu bi siwakin, ay yana goge haƙoransa da aswaki. Wasiwaku mithl furshan, aswaki misalin ainihin kamar burushi. Yutahhiru bihi al-fam, yutahharu bihi al-fam, ana tsarkake baki da shi. Wa hiya min sunanil wudu'i, shi aswaki yana daga sunnonin alwala. Da ya ce oh oh, hadhihi hikayatu fi'lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hikaya ce ta aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda ma kana yaftaqu, a lokacin da yake yin aswaki, fa yakhruju sautun, sauti yana fitowa, ka annahu yushbihu qawla man yataqaw ayyaw, kamar yana kwatanta zancen wanda yake yin amai ko yake ƙoƙarin yin amai, bi sababi dukhuli siwak, da sababin shigar aswaki ainihin can ciki, wa harakatihi fil fami, Da motsinsa a cikin baki. Da ya ce ka annahu ya tahawwaru, ai ka annahu sallallahu alaihi wasallama ya taqayyaru, kamar annabi sallallahu alaihi yana ƙoƙarin yin amai, ai ka sautil mutaqayyi, ai kamar muryar mai yin amai ko mai ƙoƙarin yin amai, mai yunkurin yin amai. Mubalaghatan fi siwak, wato isa matuƙa ne a cikin yin aswaki. Ba kurin iya sama saman haƙora kurin ake yi ba, ana so a yi saman haƙora da ƙasan haƙora, cikin haƙora, ainihin ciki daga sama, ciki daga ƙasa, sannan da ƙarƙashin harshe, sannan da kan harshe. An gane ko? Da dukkan sasanni duk ana so in an zo aswaki duk a taɓo waɗannan ɓangarorin gaba ɗaya. Bayan tabari min al-hadith, abin da yake fa'idantuwa da shi daga hadisi. Al'awwal, na farko, bil hadisi dilalatun, akwai shiryarwa a cikin hadisin, ala anna siwaka sunnatun mu'akkadatun, wanda cewa siwaki sunna ce a ƙarfafa, li muwazabatihi sallallahu alaihi wa sallam alai, saboda muwazabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan yin sa. Muwazaba shine yin abu kullum, koyaushe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba bar aswaki da safi, da rana, da yamma, da daddare. Har abun mamaki, idan ya tashi daga bacci ma farkon abin da yake fara nema aswaki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisin gaba zai faɗa. Ya ishe mu, mun ji labari, mun karanta shi a nan, lokacin da ma saura ɗan mintuna ya bankwana da duniya sallallahu alaihi wasallam, sai da Aisha ta fahimci yana buƙatar aswaki, ta ɗauko masa. Ba zai iya taunawa ba, ga bakin da ake taunawa ya bushe. Ta maimakon ta samu ruwa, mutum da yana jingine da ita ba za ta iya jingine shi ta je ta samu ruwan da za ta, sai ta sa a bakinta ta tattauna, ta dansasa wannan wajen da yawunta, sannan ta goga masa sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna yanayin sha'awar sa ƙwarai da gaske da san aswaki, baya wasa da shi. Yawa sunna ce mai ƙarfi, hatta inda wafati sallallahu alaihi wasallam, har lokacin wafatin sa, kamar yadda aka firma. Faqad ruwiya anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam istaka fi halatil marad, ƙwarai da aka ji annabi sallallahu alaihi wasallam yayi aswaki a lokacin rashin lafiya. Wa Aisha mustanidatuhu ila sadriha, lokacin sai da Aisha radiyallahu anha tana mai jingina shi zuwa kirjinta, kamar yadda aka rawaito cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wafati yana jingine a jikina, baina haƙinati wa zaqinati, ainihin tsakanin kirjina da ainihin wato ƙarshen kirjinta daga can sama, ainihin wato farkon wuya kenan. To annabi sallallahu alaihi wasallam yana jingine da ita a irin wannan yanayin Allah ya karɓe shi. Kama fi Sahih Bukhari, kamar da ya zo a cikin Sahih Bukhari. Wa yu'ayyiduhu hadithu as-siwaku mathaharatun lil fami mardatun lirrabb. Yana daga abin da yake ƙarfafa wannan magana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara yin aswaki tsarkake baki ne, kuma abin yadda ne a wajen Ubangiji Allah subhanahu wataala. Akhrajahu al-Bukhari, Bukhari ne ya fitar da wannan hadisi. Asani, abu na biyu da muka koya a ciki, wa fihi anna siwaka min sunan al-wudu'i, to yin aswaki yana daga sunnonin alwala, min sunanin salat, yana daga sunnonin sallah. Saboda akwai hadisai guda biyu, laula an ashukka ala ummati la amartuhum bis-siwaki ma'a kulli wudu'in ko inda kulli wudu'in ko ma'a kulli wudu'in, duk lokacin da za a yi aswaki. To akwai wani lafazin da yake cewa inda kulli salat, wato ko kana da alwala idan ka zo za ka yi sallah to an so kuma ka goga aswaki. Kaga duk ana buƙata ko yaushe ke. الثالث, abu na uku, wa fihi, ya zo a cikin hadisin, anna sunnata, cewa sunna fi taharatul fami, a cikin tsarkake baki, aswak, a yi amfani da aswaki, shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wajen tsarkake baki.
Musamman da icen arak, ice ne wanda yana da fa'idoji da yawa. Masu likitanci suna faɗar fa'idoji da yawa a cikin yin amfani da wannan icen na arak. Shi ne icen da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yin aswakin da shi. To yana da fa'idoji da yawa, yana tsaftace baki, yana ƙara ƙarfin haƙora, yana tsaftace haƙoran, yana kawar da wannan gansafuka da take jiki, wani abu mai ɗan santsi da zaka ji, to yana kawar da shi. Mun faɗa yana kawar da warin baki, yana ƙara ƙarfin lassa, shi ne ainihin wato wannan abin da haƙorin, naman da haƙorin yake cikinsa, shi ne lassa, yana ƙarfafa shi ƙwarai. Sannan shi asuwaki yinsa yana daga fa'idojinsa, wato yana ƙara kaifin gani. Idan mutum yana yin asuwaki, to yana ƙara wa idanuwansa sabis ne kullum idan yana asuwaki. Yana ƙarfafa ji, idan mutum yana kula da asuwaki to yana ƙara ƙarfin jinsa. Sannan asuwaki wato yana ƙara kaifin ƙwaƙwalwa idan mutum yana yawan yin asuwaki yana kula da shi. Sannan asuwaki yana hana irin zabtarewa ɗin nan ta haƙora, musamman wajen yara lokacin da suke da kuruciya, wanda ana cewa da shi sus da larabci, shine kamar cin zuma ake cewa ko wani makamancin wannan. To idan ana yi wa yara aswaki to za su rabu da ainihin wato wannan. To aswaki yana da abubuwa da yawa kala-kala, yana ƙara tsaftace muryar mutum. Sannan abun so ne a wajen mala'iku, an so lokacin da mutum zai karanta alƙur'ani ya riƙa yin aswaki. Mun karanta yana gan a cikin littafinmu na al'azkar wajen laduban da ake buƙatar mutum ya kula da su a lokacin da zai karanta alƙur'ani mai girma. Aswaki an ce yana da fa'ida a wajen ɗa namiji, a wajen ainihin wato gyara al'amura. Aswaki yana da abubuwa da yawa, abubuwa da yawa, da yawa, da yawa. Yana ƙara ƙarfafa alaƙa tsakanin namiji da mace. Idan tana aswaki, ainihin mijinta ba zai kyamace ta ba. Shi idan yana aswaki, matarsa ba za ta kyamace shi ba. Amma mutum ya bar bakinsa yana wari, ainihin wato zai cuci iyalansa, kuma ya cuci mala'iku, kuma ya cuci ɗan uwansa ma da yake zama da su a lokacin da suke magana. Idan mutum ya bar bakinsa warinsa har ya kai, to ko a ina ake zaune da shi, to za a ji wannan warin. To ya cuci iyalansa, ya cuci mala'iku, ya cuci ainihin wato makusantansa da sauran abubuwa kala-kala. Asuwaki yana da fa'idoji da yawan gaske, yana da muhimmanci a kula da shi. Ba za mu bari a ce Turawa ne suka zo da yi mana ainihin orientation wajen a tsaftace baki ba. Tun lokacin suna ƙazamai a cikin jeji, tun suna ƙazamai a kan duwatsu, tun suna ƙazamai a cikin ainihin wato koguna, suna cikin dazu. Tun a wancan lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana girman aswaki, yana cewa laula an ashukka ala ummati la amartuhum bis siwaki. Ba dan kanna matsawa iyali jama'a ta ba, sai na ce sai an yi aswaki duk lokacin alwala, duk lokacin sallah. In ma kana da alwala da za ka yi sallah ba sai ka sake alwala, to in ka zo sallah kai aswaki. Aswaki yana da abubuwa da yawan gaske, don haka mu kula da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu a wajen kula da yinsa. Yana kashe mutum ƙwayoyin cuta da yawa da in suka yi cunkoso a tsakanin haƙora, suka yi cunkoso, suka yi dandazo, to za su harba ƙwaƙwalwar mutum su cuce shi, za su shiga su cuci jin mutum, za su shiga su cuci ganin mutum, za su shiga su cuci mahaifar mutum, za su shiga su cuci dukkan gaɓoɓi na ɗan adam gaba ɗaya. Idan baya kula da aswaki, to duk yana cikin kasadar kamuwa da cutuka kala-kala.
Saboda shi baki wata irin matattara ce ta abubuwa da yawa. To idan ba a kula da tsaftacewa, to zai haifar da ƙwayoyin cuta masu tarin yawa waɗanda za su yi wa mutum illa. Aha. To aka ce wa yakun makamahu kullu ma yuzilu ra'ihatal fami, da abin da zai gusar da warin bakin yana iya tsayawa akan aswaki din, matsayin aswaki, kal furshati, kamar ainihin burushi, ma'a ma'ajunil asna, tare da ainihin mai wanda ake cakudawa a hada domin ya zama abin tsaftace ainihin baki, musamman idan an kukuta an samu nutsuwa ga barin sinadaran da musulunci bai yarda a hada da su ba a wajen yi. Wani lokacin ana cewa wanda turawa suke yi kai tsaye, ana cewa suna hada da wasu abubuwa waɗanda za su cuci ainihin musulmi, za su yi abin da musulmi ba zai so ba. To an ce Larabawa ana ƙoƙari da ƙasashen musulmi na duniya irin su Indonesia, irin su ainihin makamantansu irin wannan Malaysia da sauran ƙasashen musulmi masu kula, to su kuma sun yi ƙoƙarin yin ainihin asuwakokin waɗanda babu irin waɗannan abubuwan a ciki. Shi sinadarin da ake yi ne cuci musulmi, to an samar da badil nasu, canjin su da su ake amfani a wajen wannan. Haka waɗanda suke kula da irin waɗannan abubuwan haka suka ce. Da haka haka ne an tabbatar babu laifi ainihin mutum ya yi asuwaki, ya yi burushin da ainihin wato wajen tsaftace bakin da shi burush ɗin da ma'ajun na mai ɗin na haƙura. Amma dai duk inda aka ja aka zo, to sirrin da za a samu ne da aswakin da Annabi Muhammad yake yi sallallahu alaihi wasallam, ba ɗaya yake da ainihin wanda za a samu a sauran mayuka da waye ba. Eh, a kula da wannan. Wa idza lam yujad shay'un yustaqu bihi, an ba a samu wani abu da za a aswaki da shi ba, a goge baki da shi ba, fa yumkinu isti'malul asbu'i, za a iya amfani da ɗan yatsa. Da kawai Anas radiyallahu anhu yujzi'u min as-siwakil asabi, cewa ɗan yatsu suna isuwa dan a wajen aswaki in ba a samu abin da za a yi aswaki da shi. Akwai wani abu da turawa suka gadar wa mutane, ni ban san wannan ko ɗan boko da suka karatun boko da yawa za ka suna yin su ma, ko kuma waɗanda ba boko suka yi ba ma amma sun yi makwataka ko da arna ne wanda ba musulmi ba. Ni ban san hikimar wani abu ba. Za ka yi da yawa waɗanda ana kwaikwayo ba san ma meye ba, in ma meye a ciki ba sani ba. Kuma sai ga ainihin wani mutum mai gida ne, magidanci ne, a cikin gidan nasa da komai da komai. Wai wasu sai ka ga wai mutum ya ɗebo ruwa a kofi, ya ɗauko ainihin burushi, ya lakato abin goge baki, wai sai ya fito ƙofar gida yana yin aswaki. Ni ban san wannan baboci ba, ban gane me ko me a haka. Ba za a yi a cikin gida ba sai an fito ƙofar gida. Ni ba na kallon hikima cikin wannan. Sai dai mutum gidan ya yi makunci ne ba inda zai yi wannan, to wannan kenan da ka fito waje. Amma dai inda ba ka sau da yawa duk waɗanda suke da wannan ra'ayika su za ka gani suna yi kwaikwayo da wasu waɗanda ba su da tsari a cikin wannan. Saboda haka ni na kallon a yi a ciki ya fi da zai hana a yi ban ɗaki in ka shiga wanka da sauransu. الرابع abu na huɗu da muka koya a cikin wannan hadisi, wa fihi annahu yustahabbu siwaku inda al-qiyam min an-nawm, an so ya aswaki lokacin da aka tashi daga bacci. Da annan nawma yajlibu taghayyura ra'ihatil fam, domin shi bacci yana haifar da ko yana janyo canja yanayin baki, bi sababin ma ya kharuju min al-ma'idati, saboda sababin abin da yake fitowa daga mahaifa, min al-abkhurati, daga yanayin tiriri din. Wa qad kana sallallahu alaihi wasallam idza qama min al-layli yashusu fahu bis-siwaki. Hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi daga bacci yana goge bakinsa da aswaki tsaka dare in zai yi kiyamul layl. Bukhari ya rawaita hadisi, shine ma Hadisin mu na gaba shine babu istihbab siwaki fil layl, hadisi na 242. Ana Hudhayfa radiyallahu anhu qala kana nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam kasance idza qama min al-layl, idan ya tashi daga bacci, ya shusu fahu bisiwaki, yana goge bakinsa da aswaki sallallahu alaihi wasallam. Sharhul alfaz: ya shusu da ya ce ya shusu ayyuna dhifu, a yana tsaftacewa, wa yutahhiru asnanahu bisiwak, yana tsaftace ba haƙoransa da aswaki. Wa shausu, abin da ake nufi da ashausu da larabci, dalkul asnani da rifikin walin, ainihin wato cuɗa ko goge haƙora da tausasawa da tausasawa a hankali, li idhabil abkhurati min al-fam, domin goge, domin tafiyar da ainihin tiriri da yake tasowa daga mahaifa ya zo ya ɗanfare da baki. To idan an yi aswaki, to wani abin zai tafi, saboda maza ta zama zai yi munajati yanzu da Allah subhanahu wata'ala, mala'iku suna zuwa suna sauraron abin da yake yi a cikin tsakar dare in zai yi sallar nan ta dare. To wannan baya bari ya zama da dan wannan abin a bakinsa, yakan yi aswaki domin ya tafiyar da duk komai. Kama min al-layli da ya ce ai istaiqaza litahajjudi wa salat, in ya tashi daga bacci lokacin da zai yi tahajjudi, qiyamul layl, lokacin da zai sallah. Sharh hadith: هذا الحديث يدل على أن السواك سنة مؤكدة. Wannan hadisi yana shiryarwa ba a wajen cewa shi aswaki dai sunna ce a bakar bawa ƙwarai, li muwaqafatihi sallallahu alaihi wasallam fil layl wan nahar alaihi, saboda lazumtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi wa aswaki da daddare da rana, ba rabuwa da yinsa. وقد أشار حذيفة إلى أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا قام من الليل. حذيفة ya bani labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tashi da daddare yana goge bakinsa da aswaki, yasta'milu siwak, yana aiwatar da aswaki. Fasiwaku matharatun lil fami, to da haka dai shi aswaki tsarkake baki ne, mardatul lirabbi, kuma abin yarda ne a wajen Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Li izalati ma yalhaq bil fami min athar ta'am, domin gusar da abin da yake ruskuwa da baki daga gurabun abinci. Idan mutum ya ci abinci, ya ci abinci, ya ci nama, ya ci kayan itatuwa, ya ci waye, ya sha waye, to wasu abubuwa suna makalkalewa a cikin haƙoransa. To idan ya kwanta ya bacci ya rufe bakinsa gum, ya shiru, to mintuna, to ba a buɗe bakin, baya mun motsa shi, to wannan shiru ɗin da kuma zafin baki da tiririn da yake fitowa daga mahaifa, to idan suka haɗu sai su cira shi wannan abin da ya mamakale a baki ɗin na nama ko wani abu da kaci, to sai su gum, to shi kenan ainihin sai su haifar da, sai su ruɓe. In suka ruɓe, to wannan zafin to zai haifar da wasu ƙwayoyin cuta wanda zai iya yi maka illa, zai maka ba haifar maka da matsaloli. Ba za ka ake san a lizimci yin aswaki ɗin koyaushe. Akwai wasu zai zama wasu wannan warin bakin wai maganinsa a wajensu su ci goro, su ci goro. Da mutum ya ji bakin da ya canja, sai ya bantari goro ya rukurkushe shi, shi kenan kurum sai ci gaba da harka. To gaskiyar magana, a yi asuwaki muhimmin abu ne. Muna da sake a wajen wannan abu, shi yasa za ga mutum yana cin goro ma, ka ga bakinsa gaba ɗaya ya rine, ya zama jajawur, saboda baya kula da ainihin asuwaki. Ko kuma idan mutum yana ainihin yawan shan shayi, masu yawan shan shayin nan, taya ɗin, su ma duk za ga bakinsu ya kama saboda rashin ainihin wato Kula da zaran an sha din, to a yi ƙoƙarin a yi asuwaki. To da tun farko haka ake da an sha a yi asuwaki, to zai kusa da abu ba zai dandazo har ya haifar da kaga haƙoran sun yi jajen hukun. Haka masu cin gora, wasu kuma can a wasu wurare, munan ya yi sauƙi yanzu, akwai wani abu da suke tauna shi mai dangantaka da ko da ya taba taba ne ha wani ne
Shi ne wanda manga suke goga shi.
Yawo za a ga za a cin sa haka ana kuma goga shi, sai baki ya ta yin ja, ya ta yin ja. To duk wannan duk abubuwa ne waɗanda bai kamata mutum ya bar haƙoransa su zama irin haka ba. Addinin musulunci dan tsafta ne, yana buƙatar tsafta. Tsaftar nan kuma muhimmiya ce. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya shekara 1400 da yan kai, to baya rabuwa da tsafta, baya rabuwa da tsaftace haƙora, kuma ya ce a yi. Yana da kyau ƙwarai da gaske a kula da sha'anin tsaftar haƙora, nuna wa yara tun da tashin su don su saba. Yawa, Allah ya taimake mu. Aha, sharafin hadith.
Ɓangaren asuwaki, sai ga kamar mata haka ba su fiye damuwa da Da wuya ka gama kamar mace tana asuwaki.
Asuwaki ba. To kaga bai kamata ba a nusantar da su, a koya musu hadisan, kuma a nuna musu muhimmanci na yin asuwaki din su mata. A kula da shi sosai. Ba mu ce kar a yi wannan abin da zamani ba, to ko da za a yi dai, mutum ka zama kana da asuwaki kuma kar ka yi. In ma ka yi wancan, to kar ka manta da sunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, abin da ya kama shi ba dare ba rana, ko yaushe baya rabuwa da shi. Kai kuma wani bature ya kawo maka abin da zaka ajiye asuwakin gaba ɗaya ka kama na bature. Ya kamata a duba wannan lamari ƙwarai da gaske. Hadha hadith, wannan hadisi yadullu ala anna siwaka sunnatun mu'akkadatun. Yana shirya Musa asuwaki sunna ce a bakar babawa saboda lazamtar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa dare da rana.
An yi shi.
To.
Babu da siwak.
To mun gama nan. To sai sabon babu, babu dafa siwaki ila al-akbar fal akbar. Babu da yake nuni zuwa a baiwa babba in ana zaune da mutane, to a baiwa babba asuwaki sannan a baiwa yaro. Hadisi ne 246. An Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar Allah ya kara yarda da su, anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, arani atasawwaqu bi siwaki, ya ce na ganni a cikin barci ina yin aswaki da itan aswaki. An san baccin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mafarkinsa wahayi, iza wa ru'yal anbiya'i wahayi, mafarkin annabawa wahayi ne. Waja'ani rajulan, na gani ina yin aswaki a cikin bacci, sai wasu mutane guda biyu suka zo mu. Ahaduhuma akbar min al-akhar, ɗaya ya fi girma daga ɗaya. Da na yi aswakin fana wata siwakal asgara minhum, sai na bai wa ɗan ƙaramin aswakin daga cikin. Ina miƙa masa kafin ya karɓa ba ƙila ni, sai aka ce da ni kabbir kabbir, girmama girmama, sallallahu alaihi wasallam. Yace sai na juya gabar baiwa yara, wa dafa'atuhu ila al-akbari, sai na baiwa babban minhuma daga cikin su. Wannan malamai suna cewa haka yi yanayin kula da wato babba a cikin wasu harkoki. Ko wani abu ne za a bayar, babu laifi a gabatar da manya kafin yara. Ba ana nuna ƙiyayya ne ga yara ba, ba ana nuna kyama ne ga yara ba, amma don a nuna musu kullum babba muhimmi ne a cikin harka. Yaro ba shi da motsi idan babu babba, yaro ba zai samu saiti ba in babu babba. Yaro wajibi ne ya girmama babba, shi kuma babba lalle ya riƙe girmansa. Lalle babba ya kula da jin kan yara da tausaya wa yara da nuna wa yara abubuwa na alkhairi matuƙar yana tare da su.
Kar a riƙa bari ba a yi wa yara saiti ba. To ko shi babba ba zai yi wa yaro saiti ba sai shi ma ya zama mai saiti. Yawwa, sai ya zama mai saiti. In ba ka zama mai saiti ba, ba za ka iya wa yara saiti ba. Saboda haka mutum ya zama mai saiti a wajen kula da abubuwa na kamiya. Kar babba ya riƙa yawan yin bauli a waje. Kada babba ya riƙa tsugunawa a fili yana yin bauli. Bare ka je wata bola ka tsuguna ka yi gaya. Kada babba ya riƙa yawan ciye-ciye haya-haya a waje ba tare da kula da ainihin. An gane, babba ya yi takatsantsan da yawan tafiya kansa babu hula. Babba ya yi takatsantsan da yawan tafiya kafarsa babu takalma. Babba ya yi takatsantsan da aikata wasu abubuwa na zance, kamar yawan yin ashar a wajen yara, yawan zage-zage ga yara, yawan faɗar munanan kalmomi ga yara, ko a unguwa, ko a makaranta, ko a wani waje haka, a ce in za a tsawatar da yaro sai an ɗura ma ashar, sai an zage shi, irin kalmomi na maguzanci. Irin waɗannan duk abubuwa ne waɗanda manya ba abin alheri suke baiwa yara ba. Eh, ana koyawa yara munanan abubuwa. Sannan manya su ne za a gansu suna rige-rige a wajen zuwa masallaci, sai yara su yi koyi da su, da sauran makamantan abubuwa suna nan da yawa. Manya su za a gan suna rige-rige wajen zuwa karatu na harkokin addinin musulunci, sai yara su yi sha'awa su yi koyi da su. Da sauran abubuwa da za a ce yaran ku riƙa yin kaza, ku riƙa yin kaza. Duk lokacin da za ka ce a yi, a ganka kana yi, to yana da matuƙar muhimmanci a cikin ainihin harka ta rayuwa ta manya da kuma ainihin yara. To a nan, ko da in ana kallon ana yin wannan, to ko da yaro ya ga an gabatar da babba a wani abu, to ba zai yi kyama ba, ba zai yi kyashi ba, ba zai ga dan me aka yi haka ba. Yau, zai san girmamawa ce ta ce a yi haka. Yau, tsari ne na musulunci, tsari ne na shari'a. Da ka riƙa nuna wa yara ayyukan alkhairi, sai su koyi, sai su kama. Suna cewa masu hikima, suna cewa wane, fama dana alfata bi hijan, walakin yu'awwiduhu tadayyuna aqrabu. An gane, fama dana alfata bi hijan, yaro dan ƙarami, yaro matashi, fama dana, ba zai yi riko da sha'anin addini ba, bi hijan, da kaifin hankalinsa shi kadai ba. An gane, kaifin hankalin yaro saurayi, budurwa, ba za ta iya kamo duk ayyukan alheri ta riƙa yi ita da kanta ko shi da kansa ba. Yaro ba zai iya gano ayyukan alheri shi da kansa ya ta yi ba. Dole yu'awwiduhu tadayyuna aqrab, makusantansa manya su ne za su koya masa, su sabar masa da yin aiki na addinin musulunci. To yau da gobe ana cewa kai ya kai ba ya ba ka kula da sallah, ya ba ka zuwa masallaci ne sosai. Ya na muna kallon wasu yara suna zuwa masallaci ko ba ba kallon kuna zuwa masallaci. Wani ya nake kallon sau da yawa duk yara suna zuwa ana yin sallar asuba da su. Kai ba na kallon kana zuwa kuna sallar asuba. Me ya haka? Ku ne limaman gobe ba. Ku ne fa za ku rinka limancin gobe. A to kuma sai lokacin da limanci ya zo kanka ne za a riƙa kallon ka kullum kana zuwa sallar asuba. Sai lokacin da limancin ya zo kanka ne za a riƙa kallon kana kula da sallar azhar, sallar la'asar, sallar magriba, sallar isha kullum. Sai ka zama shugaban ne za ka yi? A haka wani. Tun kana yaro za ka riƙe. Tun kana yaro za ka riƙe, ka kai, ka riƙa yi, ana kula. Wani ya nake kallon yara suna zuwa wazifa, kai ba ka zuwa. Ya nake kallon yara suna zuwa zikirin juma'a, kai ba na kallon ka. Wasu yara ma daban suna zuwa, muna sha'awar su, amma kai ba na kallon kana yawan zuwa. Amma yanzu ƴaƴanka haka za su yi? Za ka ba su sha'awa? Yanzu ƙannanka za su sha'awar ka? In sun yi sha'awar ka, kaga babu da'ira kenan, sahu ba zai riƙa cika ba, masallaci ya yi rashin kenan. Amma kai ne za ka kama, sai ƙannanka su koyi da kai, sai ƴaƴanku su koyi, sai ƴaƴan wasu ma makota su ma su yi sha'awa su zo su kama. Amma ba ku yi, ba ku zuwa, ba ku kamawa, to ai sai yaushe, sai yaushe. Kama dana fata bi hijan, walakin Yu'awwiduhu tadayyuna aqrabu. Saurayi baya iya kamo ayyukan alkhairi da kansa shi kadai. An gane ko? Ya kamo, ya gano, kuma ya yi a ba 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 ba. Yu'awwiduhu tadayyuna aqrabu. Iyayensa, makusantansa su ne suke koya masa harkokin addini, zuwa makaranta, zuwa masallaci, yin wazifa, yin zikiri, an gane ko, kula da sallah, shiga sahu, tsaftace masallaci da sauran abubuwa da kala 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 na ayyukan alkhairi. Kuma a tsawatar mata da yawan asha, yawan zage-zage, wani abu yana bata mana rai. In kana zaune haka za ka ta jin yara mana suna dunkula wasu irin munanan ashara. Ni ban ma san wani irin abu ne ya zo mana ba. Kalmomin da yanzu ya kamata a ce tuni wallahi mun yi ban kwana da su, saboda ilimi yana yawa, ana yawan karatun alkur'ani, ana yawan karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana yawan faɗar abubuwa na tsaftacewa da tsarkakewa da gyarawa. Amma kuma yanzu ne ake yawan jin ashare-ashare kala-kala a wajen yara. Shi kuma yaro ba yadda za a yi, ba yadda za a yi haka kurin yaro da kansa shi kaɗai kurin ya koyi dunkula ashar. Ai ba zai yi ba, ai ba zai yi ba. Da ba ga jami'in da manzo Allah faɗa ba sallallahu alaihi wasallam, hadisin nan na ko Muslim ne kowa ya rawaito, yana cewa me yake faɗa? Yana cewa kullu mauludin, ko kullu mauludin yuladu ala fitratil islam. Kowane yaro, kowane abun haihuwa, to ana haifarsa akan ɗabi'u na addinin musulunci. Duk yaron da ka sani, ko ɗan John, ko ɗan Michael, ko ɗan Ngozi, ko ɗan Bill Clinton, ɗan Obasanjo, lokacin da aka haife shi musulmi aka haife shi. Ƙwarai kuwa, musulmi aka haife shi. Sai dai kurum manzala sallallahu alaihi ya ce ainihin wato fa abawa, sai dai iyayensa yuhawwidanihi, su mayar da shi wa Yahuda idan Yahudawa ne a wajen su ya tashi. Amma dai da Allah ya haife shi, da aka haife shi ɗin nan, an gane ko, Allah ya sa aka haife shi ɗin nan yadda yake, to musulmi aka haifo shi da ɗabi'a ta musulunci. Iyayensa in Yahudawa ne su mai da shi ba Yahude, aw nasiranihi, ko iyayensa in Nasarawa ne su mai da shi ainihin ba Nasara, Kirista. Aw majusanihi, ko kuma iyayensa in Majusawa ne, masu bautar rana, masu bautar wata, masu bautar ruwa, masu bautar shanu, masu bautar kashin shanu, an gane ko, masu bautar kahon shanu, masu bautar ruwa, masu bautar munanan abubuwa. To idan su haka suke, to ɗansu da aka haifa musulmi, to haka kullum zai waye gari a yanayin shi ma yanayin yana wannan. Ashe wajibi ne mu tsaya tsayin daka, mu mayar da hankali a wajen kula da tarbiyyar yara. Kama dana fata bi hitan, walakin yu'awwiduhu tadayyuna aqrabu. Alfata, yaro dan ƙarami, kama dana, ba yadda za a ya kama addini ya kama ya dai, babu yadda za a ya kama ayyukan alkhairi ya dai, an gane ko, ba zai yiwu ba. Sai yu'awwiduhu tadayyuna aqrabu, iyayensa, makusantansa, yayyensa, makota manya, yu'awwiduhu tadayyuna, su ne za su koya masa harkokin addinin musulunci, su za su nuna masa yadda ake yin addinin musulunci. Sai ka sai ka. Amma ba lokacin kuma da kai babban, lokacin da kake yawa yaro magana na cewa yayi kaza, yayi kaza, kar ka zaci kurin kuma shi ke nan zai riƙa jin daɗi, alkhairi ne tsakaninku. Shi zai riƙa jin ma shi mutumin nan wallahi tallahi ya takura mutane, wallahi. Wallahi mutumin nan gashi nan, gashi nan ya to, gashi nan ya to, yanzu zai mana faɗa. Gashi nan, gashi nan, yanzu zai ce dan me ba je sallah ba, yanzu zai ce dan me ba je wazifa ba, yanzu zai ce dan me ba je ana zikiri ga can, dan me ba je ba, yanzu zai ce gashi ana karatu, dan me ba je ba. Wannan dole haka ma'araka ce tsakanin yara da ainihin manya, ma'araka ce, kokawa ce. Amma idan babban ya yi fishi don yana yi wa yaro saiti da addinin musulunci, yaron yana jin haushinsa, kuma babban ya bari, a ya shi kenan ka bar aikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka bar aikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka nan ake ta yi, haka ake ta yi. Mu yanzu muna gaya wa iyaye da suka yi mana abin da suka yi mana, da malamanmu Allah ya ji kansu waɗanda suka rasu, Allah ya raya waɗanda suke nan da rai. Muna cewa ina ma sun ƙara lamba a lokacin abin da suka yi mana, ina ma sun ƙara lamba a wajen cewa mu yi kaza, mu ƙara da kaza ba, in mun yi su ce mu ƙara da kaza ba, saboda yanzu mun ga amfanin abin da suka yi mana, mun ga amfanin abin da suka yi mana. Wannan ce ta sa saboda an nace mana sai mun tashi mun yi sallar asuba, ƙarfe 4 za a tashe mu, magani ƙarfe 4 za a tashe mu, mu yi alwala, mu zo mu yi karatu, mu yi karatun Qur'ani mai yawa kafin a ce ainihin amma yi a salatu ba.
Ai ana kunna fitila ma mala, ai shi ne.
Da an kunna fitila an gama, ba ma ka taba ta ba, ba ka taba ba, ana kunna fitila kowa mun tashi kaga ta ba. Wannan mun ji daɗi yanzu. Wannan ce ta sa yanzu ko yaya in wannan lokacin yayi na sallar asuba, to ko mun daɗin bacci sai mun motsa. Dan Allah ba zai musu addu'a Allah ya kansu ba, waɗanda suka rasu, waɗanda suke nan irin su bana da Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya saka musu alkhairi. Mun ji daɗi abin da suka yi. Fitila kullum za a kunna wallahi, ko mu ji ainihin buga sanda, ainihin dogara sanda yau malam manzo da mun ji duk duk ɗin nan, shi ke nan magana ta kare bayan nan da nan fur da an tashi tashi. Kashi muna jin daɗin sallar asuba a alaƙar wala, kashi muna jin haushi da zarar an yi sallah ba mu sai mu ji haushi. Da ba a yi wannan ba ma ba kama wannan tashar a zarar da gurin shi kenan sai ka raba dare ƙarfe 3 kana kallon shirme, kana kallon tamola, sannan kuma ka kwanta, kana kwanciya kuma lokacin sallah ya yi, lokacin kuma daɗin bacci ya zo ma. Wajibi ne mu tashi mu yi wa yaran mu saiti, mu yi wa 'ya'yan maƙotan mu saiti. Ku zo masallaci, ku zo zikiri, ku zo wazifa, ku zo makarantar Qur'ani, ku zo makarantar ilimi, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo. Wannan amana ce. Kama da anil fata bi hijan walakin yu'awwiduhu tadayyuna aqrabu. Albata saurayi yaro kuma da babu yadda za a yi wa harkokin addini, babu yadda za a yi kama wani aiki na alkhairi ya yi ta yi bihijar da hankalinsa kawai shi kaɗai ne zai gano cewa zuwa masallaci yana da muhimmanci, zuwa makaranta yana da muhimmanci, zuwa sallah yana da muhimmanci, kula da jami'i yana da muhimmanci, kula da karatun Qur'ani yana da muhimmanci, kula da ilimi yana da muhimmanci, kula da ainihin girmama manya yana da muhimmanci, kula da waye yana da muhimmanci. Da hankalinsa shi kaɗai ya gano. A mafi yawa ba a yi haka gaskiya, mafi yawa ba haka ba ne. Yu'awwidu tadayyuna aqrabu, makusantansa su ne suke koya masa, su sabar da shi a wajen harka ta addinin musulunci. Idan zuciyarsa ta ɗosana, in ta makalu da wannan abun, to kuma dan ran da aka nemi ma a ce masa kar ya yi wannan, to an ɗauko wani abu ko babba. Da ka wajibinmu ne mu kula da ainihin yaran, wajibinmu ne mu kula da ainihin hawa hawa hawa. Kowa akwai wanda zai iya yi magana, kowa akwai wanda zai iya magana, akwai wanda zai iya haɗawa gaba ɗaya ya maki kowa ya masa magana. Yau duk kowa ya yi wannan aikin nasa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Gaba ɗayan wasu kiwo ne, kuma kowa sai an tambaye shi akan abin da aka ba shi kiwo. Kaga ta ba na ba ne, ina kula da ƴaƴana. To a kula da ƴaƴan wasu ɗin ma, saboda idan ka kula da ƴaƴanka su kaɗai, baka kula da ƴaƴan wasu ba, idan ƴaƴan wasu suka lalace, lalace wasu sai ta mamaye ƴaƴanka. Ai ba kyau ko? Amma idan ka gyara ƴaƴanka da ƴaƴan wasu, to gaba ɗaya wannan gyaruwar tasu to za ta mamaya, ta mamayo sauran wasu ƴaƴan ma, sai a haɗu gaba ɗaya a ji daɗi. Ran da ainihin aka gane wannan alherin, to addu'ar waɗannan kullum ta ishe ka a lahira da duniya. Amma in baka yi ba, kan wallahi tallahi ka kafa da ran za ka mutu a ce in gaje in da wani zai yi tafiya ya je wani waje ya ga yadda aka yi wa 'ya'yan wasu, sai ce mu ko ga mun zauna da malamai a kusa da mu, wallahi duk wannan ba sai mana ba, wallahi duk ba sai wannan ba, mu mun sha zama da manya, amma duk wannan ba sai mana wannan abu, wallahi ba daɗi, ba daɗi, ba kyau. Da wajibin mu ne yan uwa mai da hankali ƙwarai da gaske a wajen kula da 'Ya'yanmu da tarbiyyar ainihin 'ya'yan maƙotanmu gaba ɗaya, amana ce Allah ya ba mu subhanahu wata'ala. To a ji ko da ce ainihin kabbir, girmama, fa da ba'atuhu ila al-akbar minhuma, sai na miƙa aswaki zuwa wanda ya fi girma babba. Sharhul hadith, sharhin hadisi. Hadhihi ru'ya manamiyya, wannan mafarki ne, gani ne na bacci ba. Akhbar anha sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ba da labari. Faqad ra'a fi manamihi annahu yastaku bi siwakin, hakika ya gani a cikin baccinsa yana yin aswaki da aswaki. Waja'a rajulani, sai wasu mutane guda biyu suka zo masa. Fa a'ta siwaka lil asghar minhuma liyastaka bihi, sai ya bayawa ƙaramin ya aswaki da aswakin nasa. Fa qala lahu malakun, sai malaika ya ce da shi, ai Jibrilu, ai Jibrilu ya ce da shi, kabbir, kabbir, girmama, girmama ya Rasulullah, ai a'ti siwaka lil akbar minhuma, gaba da aswakin ka babba mafi girma daga cikin su. Fa hada hadith, wannan hadisi yadullu ala sunniyati siwak, yana shiryawa a bisa sunniyanci na aswaki, li'anna ru'yan nabi sallallahu alaihi wasallam fi nawmihi, domin mafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin baccinsa, ismun min alwahyi, wani kaso ne na wahayi. Kama qala subhanahu wa ta'ala, kuma da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq, hakika Allah ya gaskata ainihin manzansa dangane da mafarki da ya na gaskiya. Ya tabbata abin da ya gani ɗin nan gashi nan ya tabbata. Wa kad kanat ru'ya manamiyya, hakika mafarkin nan na bacci ya kasance ra'a sallallahu alaihi wasallam fi nawmihi, Annabi sallallahu alaihi ya gani a cikin bacci kuma abubuwa suna tabbata kamar yadda ya gansu a cikin bacci. Ma yustafadu min al-hadith, abin da ake fa'idantuwa da shi daga cikin hadisi. Fi taqdimul kabiri ala sagir fi jami'il umur, akwai gabatar da babba akan ƙarami a cikin gaba ɗayan al'amura. Fi salam, a wajen ayi masallama, wa tahiyya, a wajen gaisuwa, wa sharab, da wajen abin sha in an sha an rage, wa tayyib, wajen sa turare, wa fi rukub, a wajen hawa, wal mashi, a wajen tafiya. Wa gair zalika min al-umur, daga da wani wannan daga al'amura. Wa fi dilalatun ala fadilati siwa, a cikin wannan hadisi akwai shiryarwa a bisa fadala da daraja ta aswaki, wa ghaslihi qabla istimal, da kuma wanke shi kafin a fara amfani da shi. Babu fadli man fata al-wudu, babu fadla wanda ya kwana akan alwala. Hadisin 220 da 47. An al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idza ataita marja'aka, idan ka zo wajen kwanciyarka, fatawadda wudu'aka lis-salati, kayi alwala alwalarka irin ta sallah, thumma baqaji ala shiqqikal ayman, sannan ka kwanta a ɓangaren ka na dama, thumma qul, sannan ka ce, Allahumma aslamtu wajhi ilayk, ya Ubangiji Allah, na miƙa fuska ta zuwa gare ka, wa fawwadtu amri ilayka, na ainihin wato jibunta al'amari na gaba ɗaya zuwa gare ka ya Allah, wa alja'atu zahri ilayka, na ainihin jingina bayana zuwa gare ka ya Allah, ragabatan wa rahabatan ilayka, ragabatan don kwaɗayin samun alkhairi zuwa gare ka, wa rahabatan domin tsoron abu mara daɗi daga gare ka ya Allah. La malja'a, babu wata makoma majingina, wala manja, babu ainihin matsayara, minka daga gare ka, illa ilaika, sai zuwa gare ka ya Allah. Allahumma, ya Ubangiji Allah, amantu bi kitabika allazi anzalta, na yi imani da littafinka da ka saukar, wa bi nabiyyika allazi arsalta, na yi imani da annabinka wanda ka aiko. Fa in mutta min lailatika, idan ka karanta wannan addu'ar ka kwanta akan alwala, to idan ka mutu a wannan daren, fa anta ala fitrati, to kai za ka kasance akan fitra, wato tsari na addinin musulunci. Wa ja'alhunna akhira ma tatakallamu bihi, wannan addu'ar, waɗannan addu'o'in, to ka sanya su in kai alwala ka kwanta, su ne ƙarshen zancen da za ka yi.
Daga su kar ka ƙara furta wata magana bacci ya ɗauke ka. Haka ake buƙata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sako na musamman. Kaga sabanin abin da yake wara yanzu, yanzu mafi yawa in mutum zai kwanta bacci sai ya kawo airpod ma, sai ya kunna ainihin waƙoƙi na wasan kwaikwayo ko wasu abubuwa ya sa ainihin a kunnensa, yana ta ji, yana ta ji, yana ta ji har bacci ɗauke shi. Kai da ake son ka kwanta akan tsarki da ambatan Allah da addu'o'i, kuma wata kalma inda ya ce take waƙa tana yi wa gunki waƙa kake sauraro, ko wata ce take waƙa ta fitsara ita kake sauraro har bacci ɗauke ka, ko wani ne yake waƙa ta fitsara ita kake sauraro har bacci ɗauke ka. Mai yiwuwa ma wasu kuma dan ya sa ainihin ya kunna talabijin, ya sa wani fim, ko an kunno talabijin ta duniya yana kallon wasu munanan fina-finai. An ce wasu ba sa iya bacci ma sai sun kunna irin waɗannan munanan abubuwa. Mutum yana kallo har bacci ya ɗauke shi. Kana kallon batsa bacci ya ɗauke ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga zai zama ka kishiyar abin da ake faɗa ɗin nan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in kin ce in kai waɗancan addu'o'in ka kwanta kai bacci akan alwala kuma ba kai wata magana ba, idan Allah subhanahu wataala ya karɓi ranka a wannan lokacin, an gane ko? To shikenan ka mutu akan ɗabi'a ta musulunci. Ka mutu akan ɗabi'a ta musulunci. To idan mutum ya kwanta yana kallon wasu munanan abubuwa, ko yana jin munanan kalmomi, yana jin munanan waƙoƙi, yana jin kalmomi na shirme, shakiyance-shakiyance na 'yan wasan kwaikwayon nan ainihin da suke ta yi, yara duk suna ɗauka wasu kalmomi da ake jin su duk a bakin yara, duk daga wasan kwaikwayon nan duk suke ɗauka suna yi, ana ta jin su suna ta yi da zama wasu zantuka na ba da wasu abubuwa wallahi marasa daɗi, wanda wallahi ba daidai ba ne, an zalunci al'umma da waɗannan abubuwan wallahi. To idan mutum ya mutu da waɗancan addu'o'in, kaji ya mutu akan musulunci. To idan mutum ya mutu kenan yana jin kishiyar waɗannan abubuwan, yana ma jin kalmomin munana, to me zai faru kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qala, ya ce faradattuha ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai na maimaita waɗannan addu'o'in ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yaji bara dan Azib. Falamma balagatu, ya ce yayin da na zo, Allahumma amantu bi kitabika, ya Allah na yi imani da littafinka, allazi anzalta, wanda ka saukar. Qultu, sai na ce wa rasulika allazi, maimakon wa nabiyyika allazi arsalta, ya ce sai na ce wa rasulika allazi arsalta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce la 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 la, wa nabiyyika allazi arsalta, ni annabinka wanda ka aiko. To haka zaka faɗa, wa rasulika allazi arsalta ba. Ina fata an gane. Manzo Allah ya masa yadda kalmomin da na faɗa haka zaka faɗa. Sharhul alfaz, sharhin hadis lafaz. Yace idan ataita mabja'aka, idan ka zo wajen kwanciyarka, ai idan aratta nauma, ai idan ka nufi yin bacci, wa bada'aka, ka kwanta alal firashi akan shimfiɗa, fa tawadda wudu'aka lis salat, to ka yi alwala, alwala ka irin sallah, ai tawadda wudu'an kamilan ka wudu'ika lis salat, ai ka yi alwala cikakkiyar alwala irin alwala ka ta sallah. Wajjahtu wajhiya ilaika, cewa na fuskanta da fuska ta zuwa gare ka, ai aslamtu zati, ai na miƙa zati na gaba ɗaya, wanqattu li ta'atika ya rab, na jawo zuwa biyayyarka ya Ubangiji na. Fa hada min babi itlaqil juz'i wa iradil kull, ainihin har aka balaga wannan ainihin babi ne na an ambaci ainihin juz'i ana nufin gaba ɗaya. Da ya ce wajihi yana nufin gaba ɗaya duk jikinsa. Yawa. A tsalakar waje ya faɗi ainihin fuska, amma wa arada Islama nafsihi lillah, yana nufin gaba ɗaya ya miƙa ransa gaba ɗaya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yau fawwattu amri da ya ce ai sallamtu amri, na miƙa lamari na gaba ɗaya. Wa alja'atu zahari da ya ce na ainihin jingina, ai iltaja'atu ilayka, ai na jingina zuwa gare ka ya Allah. Wa atamattu alayka, na dogara a gare ka ya Allah, fi jami'i ahwali wa aqwali, a gaba ɗayan halayena da kuma ainihin dukkan nau'o'in lokutan rayuwata. Ɗauro Daga wannan zuwa wannan, daga wannan zuwa wannan, daga wannan, shine aswa. Ragabatan wa rahabatan, domin kwaɗayin samun lada a wajenka, wa rahabatan, domin ainihin jin tsoron ainihin abu mara daɗi da gare ka ya Allah. Ai an fi zawalika, ai sa rai da samun lada a wajenka, wa khawfan min iqabika, da kuma tsoro daga ainihin azabaka ya Allah. Wala manja, wala manja, ba makoma, mafaka, wala manja, ba matsayara, ai la malja li ahadi, ai babu mafaka ga ɗaya, wala najata, babu matsayara lahu gare shi min azabika, daga azabarka, illa bil iktisabi bika, sai da riko da kai. Mutta ala fitrati, ala fitrati, mutum ya mutu akan fitra, ai idza mutta, ai idza mitta, idan ka mutu fi tilka lailata, a wannan daren, ta mutu ala dinin Islam, to za ka mutu akan addinin Musulunci. In ka karanta wancan addu'a, dinin Ibrahim alayhi salam, dinin Annabi Ibrahim, addinin Annabi Ibrahim ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Fa inna Ibrahima, domin Ibrahim annabin Allah, aslama nafsahu lillahi wa taslama, ya miƙa ainihin wato kansa gaba ɗaya ga Allah subhanahu wataala, kuma ya miƙu. Idh qala lahu rabbuhu aslim, qala aslamtu li rabbil alamin. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce masa miƙa wuyanka gaba ɗaya ga Allah subhanahu wataala, qala Annabi Ibrahim ya ce aslamtu li rabbil alamin, na miƙa wuya gaba ɗaya ga ubangijin halitta baki ɗaya. Suratul Baqara aya 131. Ma yustafadu min al-hadith, abin da ake bayar da shi a cikin wannan hadisi. Al-awwal, abu na farko, fihi, a cikin wannan hadisin, anna al-wudu'a inda an-nawm, ana son a yi alwala lokacin bacci, mandubun ilai, an so yin haka, wa margubun fihi, an kwaɗaitar a cikin yin haka. Haka zalika du'a, haka nan ana son a yi addu'a lokacin kwanciyar bacci, li'annahu qad tuqbadu ruhuhu fi nawmihi, domin za a iya karɓar ran mutum a wannan baccin. Fa yakunu qad khutima lahu amaluhu bil wudu'i wad du'a, sai mutum ya zama an cika ainihin aikinsa da alwala da kuma addu'a ga Allah subhanahu wataala. الثاني نبي وفيه يزو أتك أن ظاهر الحديث، ظاهر الحديث يدل على استحباب تجديد الوضوء، yana shiryawa a bisa yawan sabunta alwala, kullum mutum ya zama yana da alwala. Li kulli man arada nawm, ga dukkan wanda yake nufin bacci a gan shi yana jaddada alwala, walau kana ala taharatu, ko yana kan tsarki yayi alwala. الثالث, abu na uku, wa fihi istihbabu an yakuna an-nawmu ala taraf al-ayman, an so idan mutum zai kwanta ya kwanta a ɓangaren dama. Mun karanta a baya abubuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu tayyibu, ko dama ta wata burge shi a cikin al'amuransa, a wajen take kai, a wajen ainihin wato a wajen sa takalmi, fi tana'ulihi wa fi tarajjulihi, an gane ko, a wajen sa takalmi da wajen taje kai da wajen dukkan al'amuransa na tsafta, yana fara da ɓangaren dama sallallahu alaihi wasallam. Cin abinci hannun dama, sha hannun dama, bayarwa hannun dama, karɓa hannun dama, an gane ko? Yawwa, kwanciya ma to da hannun dama, ɓangaren dama ake so ka riƙa kwanciya da hannun dama. Eh, ba da ciki ba, ba kuma da ɓangaren hannun hagu ba. Yawwa, rubda ciki ba daidai ba, kwanciya ce ta ƴan wuta, kwanciya ce mafi yawa ta arna, rubda ciki. In za a sa ɗan wuta a wuta haka ake kifa su a za su ƙi, shi ne ma'anar kabbu, kabbu, kibawa, fa kubkibu fiha hum wal ghawun. Kabbu shine kibawa a rubda ciki, a ja mutum kuma ƙi. To wannan kwanciyar ta ɗan wuta ce, kwanciya ce ba ta musulmi ba. Saboda haka nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kyamar wannan kwanciya. Na jin mun fara da hadisi, ya zo ya tarar da wani mutum ya yi rubda ciki a masallaci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba shi da kafarsa, ya taba shi da kafarsa, sai mutumin ya daga kai, yana dagawa sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce masa, kai, inna hadhihi raj'atu la yuhibbu Allah. Wannan wata irin kwanciya ce kai Allah baya son ta. A wani lafazin yubghidu Allah, wannan wata irin kwanciya ce Allah yana kinta. Abinda Allah ya kinki kuma kai za ka yi. Kai a yi rubuta ciki, kar a kwanta a ɓangaren hagu. Iyaye kar su yi rubuta ciki.
Baba kai ya rubda ciki, baba kar ta yi rubda ciki. Yawa, yaya kai ya rubda ciki, yaya kar ta yi rubda ciki. Yawa, sannan yara kar a basu su yi rubda ciki. In an ga sun yi rubda ciki, a riƙa tashi da daddare ana gyara musu kwanciya. In an gyara mar yau, an gyara, an gyara, an gyara, in an ga yaƙi daina, to wani lokacin a ɗan yi mar magana, an gane ko, a ɗan doke shi kuma a yi matsawa: kai ba na ce ka daina rubuta cikin nan ba, kai ba na ce ki daina rubuta cikin nan ba. Yawa, a hankali a hankali ana yi. Rubuta ciki ba kyau, kwanciya ce ba ta musulmi ba. Saboda haka a riƙa tsawatar da yara ga barin yin rubuta ciki. Eh, in ma an ga ya nace yana yi, to a duka ɗaɗa masa doka, in ma ya kai a riƙa sa bulala a doke shi. Eh, kuma lokaci zuwa lokaci uba ya duba, uwa ta duba, uba ya duba, uwa ta duba, yaya ya duba, yaya ta duba. Zancen mu ne na ɗazu, fa ma dana da fata bi hidan walakin yu'awwiduhu tadayyuna aqrabu. Fata, yaro ko yarinya, budurwa ko saurayi ko yaro ɗan ƙarami, a gane ko, ma dana ba zai bin harkokin addini ba bihidan da hankalinsa, hankalinsa ya kamo ya riƙa yin ayyukan addini da kansa, shine ya gano yana da kyau yayi ba. A Allah ta wala haka ba ne. Yu'awwiduhu tadayyuna aqrabuhu, makusantansa ne za su riƙa nuna masa harkokin addini: yi kaza, bar kaza, yi kaza, bar kaza, yi kaza, bar kaza. To yau da gobe, yau da gobe ta ki wasa, shi kuma yaro sai zuciyarsa idan ta kama shi ke na magana ta kare. Kuma Allah ya yarda sai a ga abin da ake so, sai ya zama yaro son kowa kin wanda ya rasa irinsa. Yawa, sai ya zama ainihin nagari na kowa, mugu sai shi ma bisa larura yake zama da kayansa. Har duk wanda yake da ɗan mugu, wallahi bisa larura yake zama da shi. Kullum zuciya ce tana son dai naka daidai inda aka je aka zo, amma ba wai dan da daɗi ba. Eh, ba dan da daɗi ba. Duk kowa so yake ɗan zai zama na ƙwarai. To a kula da wannan. Ina ne? الثالث نوع وفيه استحباب أن يكون النوم على الطرف الأيمن لأنه أسرع للانتباه. Saboda kwanciya da ɓangaren hagu ko ɓangaren dama, kwanciya da ɓangaren dama to ya fi saurin tashi, saboda zuciya a ɓangaren hagu take. Idan aka kwanta a ɓangaren dama, to zuciya kamar tana rataye, to za ta yi saurin tashi daga bacci. An gane ko? Amma in aka kwanta a ɓangaren hagu, to an danne ta, shi kenan sai ta shirin bacci, babu alamar motsawa da dare a yi ɗan motsi. An ji fa'ida ko? Arabi abu na huɗu da muka koya cikin wannan hadisi, wa fihi ya zo a cikin sa an yaktima du'a'ahu wa azkarahu, mutum ya cika addu'arsa da zikiransa bi hadha du'a al-mubarak, da wannan addu'a mai albarka. Bi kauli sallallahu alaihi wasallam: waj'alha akhir ma tatakallamu bihi, ka sanya ta zama ƙarshen abin da zaka ainihin ƙari zance da shi. Wannan addu'a tana da muhimmanci, malaman makaranta a koya wa ainihin ya a rubuta ta Bashir, a koya wa ma'amil khair, a koya wa ma'amil khair. Na ba ta daga cikin addu'o'in da aka koya, to a koya ta yanzu kowa ya iya ta. Haka nan kuma duk wanda yake da makaranta kuma ya koya, wanda yake da kani ya koya ma, yawa, wanda yake da ƴaƴa ya koya musu, wanda duk kowa da kowa ya koya, ya koya wa iyali. Amma dana fata hitan walakin yu'awwidu tadayyuna aqrabu. Saurayi ba haka nan kurin zai riƙa yin ainihin zai koyi addini ya riƙa yi wa, yu'awwidu tadayyuna aqrabu. Iyayensa ne, makusantansa, yayyensa, su ne za su koya masa ainihin addini yayi. Su za su koya masa addini ainihin yayi. To za ka kula da wannan. Alkhamis, abu na biyar muka koya, wa fihi zikrullahi ta'ala, akwai ambaton Allah subhanahu wa ta'ala a ciki, ambaton Allah subhanahu wa ta'ala a ciki, liyakuna akhiru amalihi zalika al-yawm, dan ya zama shine ƙarshen aikinsa a wannan wuni. Zikrullahi ta'ala ya zama zikirin Allah shine ƙarshen aikinsa a wannan wuni. Allahumma khtim lana bil khair. Allah ka cika mana da alkhairi. Allah ka cika mana da alkhairi. Allah ka cika mana da alkhairi. Asali abu na shida tuba koya a cikin hadisi, mafihi at-taqayyud bil alfaz an-nabawiyya, Da waiwayo ba da iya lafazin da annabi ya koya sallallahu alaihi wasallama, kama qala sallallahu alaihi wasallam, kamar da ya fara. Wa in kana yajuzu dhikrul hadith bil ma'ana, ko da ya halatta a ambaci hadisi da ma'ana, an gane ko ya halatta a ambaci hadisi da ma'ana, fa inna tawjiha annabi sallallahu alaihi wasallam lil bara'i hina a'ada du'a, fuskantar da manzo Allah yayi wa Bara'u dan Azib lokacin da ya ambaci wannan addu'ar, fa qala, ya ce wa rasulika alladhi arsalta, da manzanka wanda ka aiko. Qala lahu Mustafa sallallahu alaihi wasallam la wa nabiyyika alladhi arsalta, da annabinka wanda ka aiko. Ay qul kama qultu, kamar yadda na faɗa laka a gare ka, wala tughayyir lafaza, kar ka canja ainihin lafazin. Tanbihun latifun ha, ga wani tambihi faɗakarwa muhimmiya. Hadhihi da'awat an-nabawiyya al-mubaraka, wannan addu'a addu'o'i na annabta mene masu albarka, tawjihun faɗakarwa ce, nuzantarwa ce, fuskantarwa ce, min al-habib al-mustafa, daga masoyin mu abun zaɓi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, lil mu'min, ga mu'mini, man yazalla fi yaqظatihi wa manamihi, ya zauna kullum a farkensa da baccinsa, ala silatin bi rabbih, a wasan saduwa da ubangijinsa, wata ja'in ilaihi, da komawa zuwa Allah, fi jami'i ahwalihi wa atwarihi, a cikin halayensa da juye-juyensa. Fa inda ma yastaqizu, lokacin da mutum ya tashi ya farka daga bacci, yalhaju bi dhikrillah, ya riƙa ainihin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, ya furta ambatan Allah. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. An tashi daga bacci kenan, wacce za a yi kafin a kwanta bacci, an gane ko an zo kwanta bacci kafin a yi bacci. Wannan kuma alhamdulillah alladhi, mun gode wa Allah, wa alladhi, wanda ayana ya raya mu, ba da ma amatana, bayan ya karɓi ranmu, wa ilayhi nushur, kun tashi zuwa gare shi. Wa inda ma yuridu nawm, da wanda yake nufin bacci, kazalika yalhaju bi dhikri rabbi, sai ya ambaci sunan ubangijinsa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa yad'u bi hadhihi ad-da'awat al-mubarakat, ya addu'a da waɗannan addu'o'i masu albarka, fa yakunu mahfufan bi hifdillah, sai ya zama abin kewayewa da kiyayewar Allah, wa amanati, da amanarsa, sa'ira yaumihi wa lailihi, sauran muninsa da ainihin daransa gaba ɗaya. Fa'idatun ajibatun, ga wata fa'ida mai ban mamaki. Kala Imamu Tibi rahimahullah, babban malami malam Tibi, Allah ya rahama gare shi, ya faɗa, wani malami ne da yawa wani littafi wanda ina yawan faɗa a littafin ka, wannan hadisi mujalladi 11 nan, Mirqatul Mafatih, Mirqatul Mafatih. Ainihin littafi ne asali wani malami yayi, ainihin wani kuma ya zo yi masa wannan sharhi. Mirqatul Mafatih mujalladi 11 ne. Kusan duk abin da kake nema na rayuwar musulunci suna cikin wannan littafi. Ya yi aiki ba ƙarami ba. Mirqatul Mafatih mujalladi ainihin. To wani malami da ya zo shi kuma ya ɗauki ainihin shi littafin da wannan malamin ya yi masa sharhi, sunan ya kwanta mu ne. To da ya tashi shi kuma sai ya yi shi ya ku wajen mujalladi 20 da wani abu. Shi ne ainihin malam Ɗibi rahimahullah. Fi hadal hadith, ya faɗa cikin wani hadisi ashirin gara'ibu wa ajaibu minan nan, a cikin abubuwan mamaki baki da abubuwan mamaki a wajen tsarin, la ya'rifuha illa nuqat, ba wanda zai gane wannan sai masu naƙadi a harkar lugal arabiyya da harkar ta addinin musulunci, masu kula da wannan, min ahli bayan, masu ilimin balaga, su suke gano irin waɗannan abubuwan. Fa inna qawlahu, domin faɗin da ya ce aslamtu nafsi, na miƙa kaina gaba ɗaya, isharatu, nuni ne ila anna jawarihahu munqadatun lillahi ta'ala, cewa gaɓoɓinsa gaba ɗaya masu jawuwa ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, fi awamirihi wa nawahi, a cikin umarce umarcen Allah da kuma hana-hanan Allah. Qawluhu, faɗin da ya ce wajjahatu wajhi, na fuskantar da fuskata, isharatu, shi nuni ne ila anna zatahu wa haqiqatahu, abu cewa zatinsa da haqiqarsa, an gane ko, mukhlisatun lillahi, ima abu tsarkakewa ce ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, bari'atun minan nifaq, mai kuɓuta ce daga munafunci. Wa qawluhu wa fawwadtu amri ilai, cewa na jibinta lamari na gaba ɗaya zuwa gare ka ya Allah, isharatu, shi kuma nuni ne zuwa ila anna umurahu al-kharija wa dakhila, idan ce al'amuransa na waje da al'amuransa.
Na ciki mufawwidatun ilaihi, gaba ɗaya ababen jibintawa ne ga Allah subhanahu wata'ala, la mudabbira laha ghayruhu, ba mai gwargwaje al'amuran waɗannan abubuwan gaba ɗaya ba Allah subhanahu wata'ala ya mika masa komai. Fa qawlu, faɗin da ya ce wa alja'atu zahri ilayhi, isharatu, shi kuma nuni ne ila anna tafwida umurahu, zuwa cewa miƙa lamuransa gaba ɗaya, al'amuransa gaba ɗaya zuwa Allah subhanahu wataala, allati yaftaqiru ilaiha fi kulli ma'ashi, wanda yake bukatuwa zuwa gare shi a cikin gaba ɗaya harkar rayuwarsa, to yaltaji'u bi jami'iha kulliha, yana komawa zuwa gaba ɗayan su gaba ɗaya, kazalika ila rabbi, duk gaba ɗaya zuwa ubangijinsa Allah subhanahu wataala, li yahfazahu, dan ya kiyaye shi, mimma yadurruhu, daga abin da zai cuce shi, wa yudhi, ya cuce shi. Intaha Umdatul Qari. Wanda yake son ƙarin bayani ya duba Umdatul Qari, sharhin Bukhari na Malam Aini, juz'i na 3, shafi na 188, zai ga wannan bayani insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ta Allah ya saka wa malaman da alkhairi, Allah ya amfane mu da abin da muka ji da gare su. Dan albarka alqur'ani, dan darajar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan shine ƙarshen karatun mu insha Allah. Allah ya amfane mu da abin da muka karanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa a wajen ci gaba da tsayawa tsayin da wajen bibiyar wannan littafi ko waɗannan littattafai domin mu samu ainihin albarka da take cikin su gaba ɗaya. Allah ya amfane mu, Allah ya amfane mu. Ya saka wa iyaye da alkhairi, ya saka wa malamai da alkhairi, ya yi mana albarka a cikin karatunmu, ya mana albarka a cikin koyonmu, ya mana albarka a cikin ainihin sauraronmu, ya mana albarka a cikin ainihin koyonmu da koyarwarmu. Allah ya mana albarka, ya yi wa 'ya'yanmu albarka. Allah ya yi wa nemanmu albarka. Allah ya yi wa kasuwancinmu albarka. Allah ya yi wa komai namu, makarantunmu, Allah ya musu albarka. Dan albarkar Qur'ani, dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi sallam. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya kiyaye makarantunmu da makaranta da masu koyo da masu koyarwa. Allah ya kiyaye masallatanmu da masallata. Allah ya kiyaye kasuwanninmu da 'yan kasuwa. Allah ya ba da ciniki mai amfani. Allah ya kiyaye tashoshinmu da titunanmu da masu zirga-zirga a ciki. Allah ya kiyaye dabbobinmu da tsuntsayenmu da abincinmu da gonakinmu da komai namu. Allah ya kiyaye gidajenmu, ya kiyaye iyalanmu. Mata masu ainihin neman aure, Allah ya ba su aure. Yan mata marasa aure, Allah ya ba su aure. Zaurawa masu neman aure, Allah ya ba su aure. Ainihin wato yara marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Marasa lafiya na gida da na asibiti, Allah ya ba su lafiya. Dan albarka alqur'ani, dan darajar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi sallam. Mu da muke da lafiya, Allah ya ƙara mana ita, ya ba mu ikon yin amfani da ita a cikin abin da zai amfane mu. Dan albarka alqur'ani, kunci da ake ciki na damuwa, rashin ruwa, rashin abinci, da abubuwa kala-kala na tsadaddaki na abubuwa, Allah ya warware mana. Allah ya warware mana. Allah ya warware mana. Dan albarka alqur'ani, dan darajar manzo sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. يا يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك، يا كاشف البلوى ويا أهل الثناء ويا لطيفا بالعباد الطف بنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وطائعنا وعاصينا.
آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق
والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
وعلى آله إلى صراطك المستقيم.
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.